صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 6 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da 18 ga watan 4, 2021, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na 11 a nan anguwar Tumfure, kuma a gidan mai na Alhaji Babangida National. Muna yi masa addu'a Allah ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Wannan aiki da yake, gudunmuwan da ya bayar, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗaya ba zuri'a, ya yi wa dukiya kariya. Sauran bayan Allah da suke ba wannan aiki gudunmawa da sauraro da kulawa, muna roƙon Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Kuma haka ina yi wa iyayenmu addu'a, mata da maza, Allah ya yafe musu waɗanda suka rigaye mu, waɗanda muke raye da su Allah ya sa mu cika da imani. Ina yi wa mu'assis da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wato Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama, da sauran maluma duka, shugabanninmu a dukkan matakai, Allah Ubangiji ya musu kariya da mu da su. Malam da ya turo mu muke wakilci a madadinsa, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Allah ya ba wa malam gudunmawa cikin karantar wanda yake da sauran malamai mu gaba ɗaya. Muna nan cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya ta 34, za mu ɗora kan aya ta 35 zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai, insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
To har yanzu a wannan Suratul Hijr, idan an lura, ana ta ba mu labari akan abin da ya shafi Iblis, wanda muna roƙon Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya da Iblis. Bayan Iblis ya yi mai da magana da martani tsakaninsa da mahalicinsa Allah, to yanzu Allah ya ba shi umarnin dole ya bar gidan aljanna, saboda gidan aljanna ba gidan sabon Allah ba ne. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah ya ce ka fita daga gidan aljanna, kana jefeffe wanda Allah ya nisantar da shi daga rahamar Allah. Wannan yasa ko karatun Qur'ani zaka yi, ake so ka fara da wannan: fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ma'ana, fa idza aradta qira'ata al-qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Da zaran zaka yi karatun alqur'ani sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me yasa? Saboda ana tunanin kashe dan din ya zo ya sa maka cewa kana da murya, ko ya sa maka cewa ka iya, ko ya sa maka cewa bari kai ka burge mutane, ko ma ya zo ya sa maka wasu wasi, ko ya bata maka niyyar. To ka ce Allah ya ma tsari da shi tun tashin farko. Kuma wannan yasa idan ka zo kwanciya ka yi ta'awizi, ka yi addu'a. Idan ka samu firgici cikin dare, nan ma ka yi ta'awizi, ka tofa, saboda mai shaidan yana iya saka cikin firgici. To wannan Imamu Malik da wannan yayi kiyasi, ya ce idan aka samu mutumin kirki ya zo ya zauna cikin kangararru sun ƙi su shirya, to shi wajibi ne ya fita daga cikin mutanen banzan nan, domin zama a cikin mutanen banzan nan zai iya sa 'ya'yansa su tasirantu da waɗannan mutanen banza, matansa ma su tasirantu da waɗannan mutanen banza, shi ɗin kansa tsautsayi zai iya sa ya tasirantu da mutanen banza. To haka in kuma duk an tara mutanen kirki a wuri, wannan gidan mutumin kirki mai kula da tarbiyya, wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka, sai aka samu wani shi kuma ya zo anguwa, shi kuma aikinsa ɓata tarbiyya. To.
To duk yanda za a yi mutanen anguwar su bi hanyar da ya dace ya bar wurin, dan zai lalata su gaba ɗaya. Saboda da shedan kafin ya zama shedanin wanda Allah ya la'ance shi, yana tare da mala'iku, har ma ana cewa shugaba ne shi cikin mala'iku, kuma yana nan a gidan aljanna tare da Ubangiji. Amma lokacin da ya saba ma Allah, yayi gaba da gaba da Ubangiji, sai Allah ya ce masa fakhruj, ka fita daga gidan aljanna, fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Ba za ka yi girman kai a gidan aljanna ba, gidan aljanna gida ne na masu tawali'u, ka fita kana makaskanci. Wannan shine matsalansa na farko. Domin daman malamai sun ce abinda zai nuna za a yi wa mutum azaba na farko shine a fidda shi daga gidan shi. Duk wanda aka fitar da shi daga gidansa to ya shiga jarrabawa ta farko. Me yasa kake ganin yanzu mai gudun hijira yana cikin damuwa? Ya bar garin da ya saba, kasuwancin da ya saba, wani bai san ina ɗansa yake ba, ina matarsa take ba. Kaga ba tashin hankalin da ya wuce wannan. A duniya babu ni'ima kaman ka dawo garinka ne, a nan arzikinka yake, kuma ka samu gidanka naka na kanka ne, to babu ni'iman da ta wuce wannan. To shaidan farko an ce ya fita. Abu na biyu, wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. La'ana ta tabbata akan ka har zuwa ranar tashin alkiyama. A wata aya, wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. La'ana ta, inji Allah, ta tabbata akan ka har zuwa ƙarshe. Anan Allah ya tabbatar da la'anta akan Iblis. Abinda ake ce ma al-la'anu shine at-tardu an rahmatillah. A kori mutum ba shi ba rahamar Allah, to wannan shine al-la'an. Ayoyin Alƙur'ani sun yi magana akan waɗanda ake la'anta. Farko waɗanda ake la'anta, waɗanda Allah ya sanar da su gaskiya, sun gane gaskiyar, amma suka ɓoye gaskiya suka ƙi su yi aiki da ita. Subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Lalle waɗanda Allah ya ba su shiriya, ya sanar da su shiriya, ya koyar da su littafi, amma suka ɓoye suka ƙi su gaya wa mutane gaskiya. Ana shirka ba su faɗa ba, ba iya tsarki ba ba su koyar ba, ba iya alwala ba ba su koya mutane ba, ba su koyar da ya ake wankan janaba, ya ake wankan haila, ya ake aikin hajji, ya ake fidda zakka, ya duk waɗannan ba su koyar ba, ya ake kasuwanci. Suka ɓoye sun sani. Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wa'annan Allah yana tsine musu albarka, shine nisantar da su daga rahama. Masu la'anta su ma suna la'antan su, me yasa? Saboda sun yi babban laifi. To wa'annan Allah ya la'ance su. Ayoyi da yawa sun faɗi wa'anda aka la'anta saboda wani laifi da suka yi wa Allah na musamman. Amma a musulunci ba a cika so a la'anci mutum a zahirinsa ba. Kun gane ko? A kira sunan wane ka ce Allah ya tsine wa wane, kira sunan wance ka ce Allah ya tsine mata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama kafirai suka cutar da shi iyaka, to idan ya gama sallan asubahi in ya zo a alqunut sai na cewa Allahumma al'an fulanan, Allah ka tsine wa wane, Allah ka tsine wa wane, Allah ka tsine wa wane, yana kiran sunan su karara. Sai Allah ya saukar masa da aya cewa laysa laka min al'amri shay. A'a, lamarin ba naka ba ne. Idan Allah ya ga dama ya yafe musu, in Allah ya ga dama ya musu azaba, dai sun yi zalunci. Daga nan sai manzon Allah ya daina kiran suna karare ya la'ance su, sai ya la'anci aikin da suke yi. Mun gane ko? Kenan duk laifin da kaga mutum yana yi ba lalle ne ba zai daina ba. Duk laifin da in an ce wannan laifi ne mutum yake, yana iya daina wannan laifin. Kai dai me za ka yi? A roƙa masa shiriya, Allah ya shiryar da shi. Amma la'anta to hatsarinta yana da girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal abda idza la'ana shay'an Sa'adatil la'natu ila sama fatughlaqu abwabuha dunaha wa tahbitu ila al-ardi fatughlaqu dunaha thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan fa in lam tajid maslakan raja'at ila qa'iliha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan bawa ya ce Allah ya tsine wa wani abu, wani abun nan dutse kala anta, gonarka kala anta, mashin ɗinka, motarka, gidanka, dabbarka, kace Allah ya tsine mata, to kana Allah ya tsine mata nan sai tsinuwan ta yi sama. Daga tsinuwa ta je sama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ta samu ƙofofi a rufe, dan babu hanyar shigan la'anta a wajen ƙofofin Ubangiji. Sai ta yiwo ƙasa. Idan la'anan nan ta yiwo ƙasa, sai ta ganin ma ba wajen shiga. Yace sai la'anan nan ta yi dama, ta yi hagu. Idan abun da ka la'antan nan la'anannin ne, to sai ta sauka a kansa. Idan abun da ka la'antan nan ba la'anannan ba ne, sai la'antan ta dawo kan wanda ya la'ana. Kaga ashe akwai hatsari kenan. Ka ce Allah ya tsine wa jakin nan, aka yi sama, la'ana ta dawo ƙasa, ƙasa ba wurin zama, la'anta ta duba ta ko'ina ta ga jaki kan bai da hankali ma, ka la'ance, sai la'antan ta sake dawowa ta dawo kan mutum. Kaga mutum ya la'anci kansa da kansa kenan. Jama'a, ina ranar wannan? Kaga matsala ne. Amma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayanku yana la'antar iyayensa, ma'anar la'anta a can zagi ne. Ma'ana shine idan mutum ya yi zagi, mutum ya zage ka, sai kai ma ka zagi iyayensa. To a wajen malamai dogaransu da wani hadisi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya ce almutasabbani ma qala fa'ala albadi'i minhuma illa an ya'tadda almazlum. Masu zage-zage guda biyu, duk abin da suka yi na laifi yana kan wanda ya fara zagin, sai dai in wanda aka zalunta ya ƙetare iyaka. Yanzu kawai ka zo garin fakin, kawai sai wani ya zagi babanka, sai ka tuna darajar babanka, wata kilma baya raye, kai ma sai ka zagi babansa. To kai baka da laifi, yanzu zagin babanka da yayi da zagin babansa da kai duk yana kansa. Fa'alal badi'i minhuma. Sai Annabi ya ce amma illa an yi ataddal mazlum, sai dai in wanda aka zalunce shi yazo ya zagi babanka, kai kuma ka rusa wa mamarsa, ka rusa wa babansa, ka rusa wa kakanninsa, to yanzu duk kun zama ɗaya kenan. Domin kai yanzu ka ƙetare iyaka, ba ka yi daidai ba. Kamar wanda ya gaura ma mari ne, sai ka mare shi, waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, kaga kun yi ɗaya ɗaya kenan. Amma da ya ma ɗaya kamar 10, to ka ƙetare iyaka. To kun ga kenan in mutum ya yi la'anta, ƙarshe za ta iya dawo kansa. Na biyu, wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce manzon Allah, amun wasiya. Sai ya ce usika Allah ta kuna la'ana, ina ma wasiya kada ka kuskure kana cewa Allah ya tsine wa wane, Allah ya tsine wa kaza. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ana tafiya a ayari da raƙuma, sai wata raƙuma ta kangare wa wata mata mai shi. Sai matar ta ce wannan raƙumar Allah ya tsine mata albarka. Sai manzon Allah ya tsaya, ya ce a tsaya. Sai ya ce khudhu ma alaiha wa da'uha fa innaha mal'una. Sai ya ce wannan raƙumar ku sauke kayan kanta, ku sake ta ta yi tafiyar ta dan mai ita ta tsine mata, ni kuma raƙumar da aka tsine mata ba za ta yi tafiya tare da ni ba. Mai kawo hadisi ya ce ina tafiya a cikin gari ina ganin raƙumar ko yara ba sa kama ta suna hawa kanta saboda an tsine mata. Kaga tsinuwa matsala ne kenan. Wani mutum yana tafiya, kun sa a da lokacin gyauto ake ɗaurawa mayafi haka, sai iska ta ɗauro, sai ta yaye masa mayafi da ƙyar ya rarumo, sai ya ce Allah ya tsine wa iskan nan tamun tsirara a cikin jama'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tal'anur riha, kada ku tsine wa iska, fa innaha ma'mura. Allah ne ba ta umarni ya ce ta yaye ka. Sai ya ce kuma ka sani yanzu da ka tsine mata in ba tsinanniyar ba ce, to tsiniwar za ta juyo ta dawo kanka kuma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal la'anina la yakunu shuhada'a wala shufa'a yawmal qiyama. Masu yawan abu kaɗan su tsine wa abu ba za su zan masu shaida ba ranar tashin alkiyama. Ma'anan masu shaida Ko dai ba za su yi shaidan annabawan da suka gabace sun isar da sako ba, ko kuma a'a, Allah ba zai tashe su cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada ba. Na biyu, wala shufa'a a yawmal qiyama. Duk mai yawan Allah tsine wa kaza ba zai ceto ba ranar tashin alkiyama. Domin yanzu kai mumini kana ta ayyukan kirki baka sani ba, ranar tashin alkiyama sai ka shiga aljanna, sai Allah ya ce wane akwai mamarka watakila a wuta, babanka ko abokinka ko ɗanka ko kakanka ko makwabcinka ko wani yaron gidanka ya shiga wuta, amma kai saboda kasancewanka mumini masoyina na maka izini ka je ka cece shi, ka fidda shi daga wuta zuwa aljanna. Domin mumine za su yi ceto ranar tashin alkiyama. To in kana yawan cewa Allah ya tsine, to baka cikin wannan. Ta haka mutum ya iyar wahalcansa wajen cewa Allah ya tsine. Kada mutum ya kuskure yana faɗin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisal mu'minu bi ta'an wala la'an wala fahish wala bazi. Ba mumini ba ne wanda zai zama yana yawan sukan mutane, kullun in ya zauna sai ya soki mutane, to ba mumini ba ne. Kullun in ya zauna sai ya ce Allah ya tsine, ba mumini ba ne. Kullun harcensa ya saki harce ya ta faɗin duk maganan da ya ga dama, ba mumini ba ne wannan. To ƴan uwa kenan a daina la'anta. Abu na uku shine idan ka ga wani yana la'anta a waɗanda kake da iko a kansu, ka hana su. Misali, za ka ga a gida sai ka ji yaro ɗan ƙarami in yayi laifi aka tarke shi ya ga dorina, sai ya ce wallahi tallahi in shi yayi wannan laifin Allah ya kwan dubu yana tsine mara. Ko yara ba sa faɗa? To yanzu yaro ɗan ƙarami kana firamare, in Allah ya kwan dubu yana tsine ma, ina babanka ma balle kai. To wannan rantsuwan manzon Allah ya ce ku kiyayi tana shigowa gidanku. Wannan rantsuwar tana hana zaman lafiya a gida. Wannan rantsuwan tana cire albarkan gida. Wannan rantsuwan tana jeho talauci a gida. Wannan rantsuwan tana jeho masifa a gida. Kuma ɗan yaro ƙarami ne ya janyo muku, ya ce in ba haka ba Allah ya kwan dubu yana tsine mara. Jama'a, duk duniyar nan in Allah ya kwan dubu yana tsine mata, ina duniyar take? To amma abun mamakin, idan yaro ya yi laifi babansa ya ɗauki bulala ya ce wallahi baba in ne Allah ya kwan dubu yana tsine, sai ya ce a yaro yana da gaskiya, ai ya ce an ba haka ba Allah ya kwan dubu yana tsine ma. Kaga wannan ba daidai ba ne. Idan yayi wannan rantsuwan sai a hana shi, kar a kuskura a bar shi. Abu na huɗu shine mata. Idan yaro yayi laifi ya bata mata rai, Allah wadaranka, ya kuma baba kana ji a gida kuma ka barta. Kai wannan yaron nan ni kan Allah shi ka tsakanina da kai. Kana ji, wannan addu'ar uwa yana da hatsari mai girman gaske, kamar yadda addu'an baba yake da hatsari mai girman gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kiyayi kiran munanan abu akan ‘ya'yanku don kada ku dace da lokacin karɓawa. Idan ka dace da lokacin karɓawa ka ce Allah wadaran ɗanka, maza ba su cika faɗin wannan ba. Idan uwa ta ce Allah wadaran ɗanta sai ta dace da lokacin karɓa, to an gama, ɗan nan ya halaka kenan. Amma idan muna dubawa a Sheikh Abdulrahmanu Sudaisi, limamin Ka'aba wanda yake kula da haramin Makka da haramin Madina a yanzu, bana shekaransa 38 yana limanci a Ka'aba. Don ya fara limanci a Ka'aba tun yana shekara 17, kuma sallar la'asar ya fara ja. To an ce yana ɗan ƙanƙanin yaro rigimamme ne na ƙarshe. A riwayan farko an ce mamarsa ta fita anguwa, kasan Larabawa kuma da kayan ƙarau a ɗaki, ya zo ya ɗauki sanda ya raga-raga da kayan ɗakin nan gaba ɗaya. Da ta dawo ta cafke shi, ranta ya ɓaci, ta haura ta haura ta haura, sai ta yi shiru ta dafa kansa ta ce Allah ya sa ka zama limamin Ka'aba. Allah ya sa ka zama me limamin Ka'aba. An sha ganinsa yana kuɗuba yana kuka yana cewa mama Allah ya karɓi addu'arki, gashi yanzu ni ne limamin Ka'aba. Kaga ta dace da lokacin karɓa. Da lokacin da ya ɓata mata kayan ɗaki ta ce Allah ya tsine ma, da yanzu watakila yana riƙe da bindiga yana cikin 'yan ta'adda. Jama'a, yanzu da kasancewansa limamin Ka'aba da ta rasa wannan kayan ɗakin, da ta tsine mara ya ɗauki bindiga tana da kayan ɗakin wanne fi? To kar ka kuskura ka ga matarka na cewa yaro Allah wadaranka, Wallahi ka tsaya ku ja daga da ita ko awa guda za ka yi sai ka ganar da ita kar ta sake. Domin in yaron nan ya lalace fa ya shafe shi, ya shafe ka, ya shafe ta, ya shafi anguwan, ya shafi al'umma. Idan fa yaron nan ya yi kirki, ya shafe ta, ya shafe ka, ya shafi al'umma, ya shafe ku har lahira. To kar ka kuskura ka bari ko da ɗai ba a ɗaga ƙafa uwa ta la'anci ɗa kana gani. Abu na biyar, kar ka batta a ita kanta. Yanzu mace idan ta zo ɗaura zane, wani les ko wani zane mai santsi ta yi ɗaura ya kunce, wannan tsinannen zanin in ɗaura ya kunce, zaninta ne fa ta ce tsinanne. To ta tsina wa zanin nan ina albarka. Ɗan kwali ne bai ɗaura ba, wannan tsinannen ɗaurin na yi shi yaƙi ya zauna, ta ce tsinannen ɗauri ita ta ɗaura. Takalminta ne ya tsinke, ta ce wannan tsinannen takalmin ɗazu fa na ba wa shushe na ya ɗinke shi. Takalmin da take sawa ta taka ta yi tafiya, ta ce masa tsinanne. Wannan tsinanniyar lifaya duk ta kama ne da ita fa take sallah, ta ce wa lifayar ta me tsinanniya. Gashin kanta ma, ni wannan tsinannen gashin nawa na yi ya zube, na yi ya zube, gashin kanta ba. Ko jama'a ba kwa ji mata suna faɗin wannan? To idan matarka ka siyo mata zani ta ce zanin tsinanne, kana ji ka shiru. Gashin kanta ma ta ce wannan tsinannen gashin nawa, wannan tsinannen idon nawa da baya jin kwalli, kai kuma idon ne ya maka kyau ka auro ta, to ta tsine wa idon. Jama'a wannan aikin mata ne, wannan tsinannen kofin, wannan tsinanniyar kujeran da na bata da yanzu ta kada ni, ko ba haka suke ba? Wannan tsinanniyar buta ba ta riƙe zafi, wannan kaza, aikin su kenan. To wannan ma kar ka bari. Domin cewa zani tsinanne, taɓarya tsinanniya, kujera tsinanniya, keken ɗinki tsinanne, tirisita tsinanniya, katifa an tsine mata. Jama'a in kayan gidan mutum fa duk suka zama tsinannu, to fa sauran shi. To wajibi ne jama'a mu iyarwa harcen mu wajen la'anta, mu iyarwa harcen mu wajen la'anta, mu saba cewa Allah ya yi albarka. Yaronka in ya ɓata maka rai, wannan yaro, wannan fitinan naka, Allah Ubangiji ya shiryar da kai, sai Allah ya karɓa. Fata waɗa alherinsa ya kai inda ya kai. An ce ka duba fa Bill Clinton na America, kafiri ne, amma tun yana yaro sai babansa ya dafa kansa ya ce watakil za ka zama shugaban ƙasan America. Ya zama ko bai zama ba? Ya zama. Janar Ibrahim Babangida, in ji masu faɗa, da zai shiga aikin soja aka ce ya yi gajarta. An ce Sardauna ne ya ce ku bashi na ƙara masa tsayi, watakil zai zama shugaban ƙasa. Ya zama ko bai zama ba? To a cikin 'ya'yanka wani ka ce Malam Yahuza, wallahi sai ka ga yaro ya fara buɗawa, ni ne Malam Yahuza. Kuma sai ka ga yana ƙoƙari ya koyi Malam Yahuzan. Wani ka ce shi ne gwamna, ka gane, sai ya fara tunani ya kamata ya zama fa, sai ya zama ɗan siyasa mai kyau. Wani ka ce ofisa a soja, yaro sai ga yana sha'awan ya zanzare shi zai zama soja, sai ya zama sojan, ya zama limamin soja, ya taimaki musulunci. Wani ka ce ɗan sanda, wani lauya, wani likita, wani Sheikh Ismail Idris, wani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wallahi sai ka ga yaro yana sha'awan ya zama haka. Kayi fata mai kyau, ko ba haka ba ne jama'a? To Allah Ubangiji ya ganar da mu. To shedan Allah ya la'ance shi, yasa ba zai taba samun rahmar Allah ba. Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Tsinuwa na inji Allah ta tabbata akan ka har abada. Na'am.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Qala rabbi, yanzu Allah ya ce ya tsine mar, da ya kamata shedan sai ya ce na tuba ya Allah, ko ba haka ba? Yanzu ko mai gidanka ya fishi da kai baka iya dawowa ka ce yayi haƙuri, ko oganka, ko mai gidanka, ko babanka, ko yayanka, ko mijinki, ka saba masa ransa ya ɓaci, ce ai ka yi haƙuri. Amma mahalicinsa ya san ya saba wa Allah, Allah ya ce ya la'ance shi, da sai ya ce ya Ubangiji ka yi haƙuri na tuba, wallahi sai Allah ya fi ma. Amma shi yanzu damuwarsa, qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. To tunda ka tsine mun, kar ka kashe ni da wuri, ka bar ni he ranan da za a yi tashin alkiyama. Shikenan yana ga ya huta. Kaga wannan ya shiga gada.
Madadin ya yi laifi ya tuba zuwa ga Allah, amma yanzu yana tunanin a saurara masa. To saurara masa ranar tashin alkiyama ba shikenan ya kare ba. Yanzu da yawan mu na ba mu san kakanninmu na biyar ba, to da an yi su a duniyan nan ba mu taba ganin su ba, ba mu san su ba, mu san kamar su ba. To yanzu kai suna ma wani bai sani ba. To yanzu mu ma in Allah ya kaddari tashin alkiyaman nan da sauran lokaci, nan da shekara 200, kai kakan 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 wani ne, wallahi bai san sunanka ba, wataƙila bai san sunan, bai taba ganin ka ba, wataƙila sai dai da ke zamani ya zo a ce ga hoton kakan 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 ka, in hotunan ba su lalace ba. To kaga da sai ya tuba, ya ce ya Allah a jinkirta mun zuwa lokacin tashin alkiyama. Kala fa innaka minal munzari, sai Allah ya ce je ka, zan saurara ma. To malamai suka ce shin da ya roƙa ne Allah ya mayar haka? Ga ce a'a, daman ma'ana fa innaka minal munzarin, daman tun can na san za a yi haka kuma zan saurara ma. Ba wai roƙonsa ne yasa aka saurara mar ba, a'a, daman tun can Allah ya bashi dama ya hole, ya shakata, ya ji daɗi yadda yake so kafin ranar da za a kama shi. To kuma ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne, idan lokacin nan yayi shikenan. Ashe masu cewa aljanu ba sa mutuwa kuskure ne. Zai ce aljani baya mutuwa, a aljani yana mutuwa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da al-insu wal jinnu yamutun, aljanu da mutane duk suna mutuwa. La'alla sai dai watakil aljani yana iya dogon rayuwa, la'alla bai mutu ba kamar mutum ba, amma dai tabbas da mutum da aljani kowa duk yana mutuwa. Kuma su shaidanu ɓangaren Iblis, domin su shaidanu da kansu ai a cikinsu akwai na kirki, wa anna minna salihuna ne wa minna duna zalik. Sun ce a cikinmu akwai ustazai akwai nigogi. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, suna da musulmai suna da shaidanu. To idan shaidanunsu shaidanu kan gararru, isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi, yace ko a gida ne ko a cikin gari ne kuna rayuwa da aljanu. Mun faɗi hadisi jiya, Annabi ya nuna in mangariba ta yi a tare yara ƙanana da masu rarrafe da masu koyon tafiya. Irinsa ne sai kaga yaro ya kamu da rashin lafiya, a yi a yi a rasa me yake damunsa. Manzon Allah ya yi gargaɗi an tsallake. Sai manzon Allah ya ce kada ka kuskura za ka yi fitsari ka je ka yi a rami, dan maɓoyan aljanu ne, kaga za ka iya cutar da shi ya rama. Sai manzon Allah ya ce in za ka yi tsarkin foge banda kashin dabbobi, kalacen aljanu ne, kar ka yi da ƙashi, kalacen aljanu ne, sai dai ka yi da duwatsu. Kaga manzon Allah ya nuna in za ka sha ruwa, in a roba ne irin jarka, in ba a ganin ruwan ciki to kar ka sha, sai dai ka zuba a kofi. Amma irin roban faro, roban waye na fiya wata wanda ana ganin ruwan shi ba damuwa. Amma in dai ba a ganin ruwan ciki ba a yadda ka sha ba, sai ka zuba a kofi. Wani kullum ana gaya masa wannan hadisin yana ki, wata ran yana ɗaukan jarka da ya kwankwada sai ya haɗiye ƙaramin kwaɗo, ya ta amai kwaɗo ya shige. Daga nan ya ce to yanzu ko ba Annabi ne ya faɗa ba zai sake ba. Wani kuma ya je ya samu rami, wallahi malam yana fitsari kububuwa ta fito ta sare azzakarin sai mutu. Kaga ai manzon Allah ya hana shi, da yayin manzon Allah da'a da haka bai kasance ba. To haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ana zaune zaman ɗarɗar, kasan ba sa rabuwa da abinan takwabinsu da shirin yaƙi, sai wani yayi aure. Kasan sabon aure da yawan tafiya gida, za a ga mutum da kullum ya tafi kasuwa ko ofis baya dawowa gida, amma in yayi sabon aure abu kaɗan ya buga Vespa fir, wai zai je kai ce ba ne da ba ta yi addare bai dawo ba. Ce fa ma wani zai ce bari in kai ma, a'a akwai dan uzurin da zai kai ne, sai ya je dai ya kwana ya ganta ya zagayo. Wannan bawan Allah da ya tashi ya ce bari ya je gida, sai manzon Allah ya ce to ango, amma ɗauki takwabinka. Da ya ɗauki takwabinsa yana zuwa ƙofar gida sai ya ga matarsa, kawai sai ya zare takwabi. Sai ta ce a'a, yi bi a hankali, matarka ne ba wani bane. Tana haki me ya faru? Ta ce a shiga ɗakinka ka gani. Yana shiga ɗakinsa sai ya ga ƙaton maciji ya nannaɗu akan gadonsa, ƙaton maciji. To ka san ƙarshen gwaninta mutum shine a gaban matarsa. In ba ƙarfinka ya kai ƙarfi ba, in kun yi fada da mutum a gaban matarsa ba zai kayu ba. Duk wanda kaga kaka da shi a gaban matarsa, to in dai a waje ne sau dubu in za a yi sai kaka da shi.
Amma mutum dan ya kayar da kai a gaban matarsa, ba lalle ne in kun mutum ba za ka kada shi ba, saboda mutum yana da son jarumta a gaban matar shi. Kawai sai ya zaro takwabi sai ya daba wa maciji. Ana shigowa da aiki sai aka same shi ya mutu, maciji ya mutu. Hadisin yana cikin Muwatta Malik. Sai aka je aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, wannan sahabin da kace ya ɗauki takwabin ga abin da ya faru, amma ka roki Allah ya sa ya rayu. Sai manzon Allah ya ce a'a, ku dai ku yi wa dan uwanku addu'a, amma ga ka shaidi, ku sani kuna da rayuwa da aljanu a cikin ku. Idan mutum ya zo ya ga irin wannan katon maciji a gidansa, to ya mara magana, ya ce ni ba na cutar da kai, kada ka cutar da ni da iyalina, ka bar gidan nan. Idan ka masa ɗaya bai tafi ba, biyu bai tafi ba, uku bai tafi ba, to ka kashe shi, ba macijin aljani ba ne. Kaga shi wancan ya a gaban iyalinsa ya sara, sai aka rasa waye riga mutuwa, shi ya fara mutuwa ko macijin ya fara mutuwa. Kaga shari'a ba abin da bata karantar ba. Manzon Allah ya yi tsawa ya ce kada wani ya zo ya ga ɗakin tururuwa ya ƙona. Wani mutum a wata jiha ta haka, Allah ya zo ya ga gidan tururuwa ya bunka mata wuta. Sai Allah ya masa wani jarrabawa. Kullun idan la'asar ta yi dab da lokacin da tururuwa take fitowa, ba zai iya zama ba sai ya tuɓe tsirara ya ta sosa jikinsa, ya tafi jeji, sai ya ji kamar duk tururuwa ne jikinsa. Kuma ikon Allah, daidai lokacin asuba da take koma zai zo ya tafi gona, ya tafi kasuwa, ya yi duk mu'amalansa. Haka idan manzon Allah ya ce kar a yi, to a bari jama'a. Wani likita ya zo ya ce Rasulullah, zan kashe kwado in ciri magani a jikinsa. Sai ya ce la taqtulha fa innaha tusabbihu Allah. Kada ka kashe kwado, wannan kwakwa da yake yin yana yin tasbihi ma Allah ne. Isa wani cikin magabata, bayan gidansa akwai ruwa, idan dare ya kwaɗi suka fara kuka, sai ya zo ya shiga ya sa har gwiwarsa, shi ma ya ta subhanallah walhamdulillah har asubahi. Ya ce kwaɗo da ba hisabi a kansa ya kwana yana tasbihi, ne da za a mun hisabi in kwana ina bacci. Amma mu kuma kaga yanzu ayi mutum ya ji tafki ma sai dai ɗauki dutse ya jefa, shi kuma ya sake komawa kan katifa. To Ubangiji ta'ala ya ganar da mu. Ila yawmil waqtil ma'lum. Na'am.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima aghwaytani, tunda ka tabar da ni, ina ni ka tabar, la uzayyinanna lahum fil ardi, sai na ƙawata musu abubuwan da ke bayan kasa, ina ƙawata musu, wala uwiyannahum, ni ma sai na tabar da su, ajma'ina, karan kaf, ina ni ka tabar, to sai na tabar da su. Sai Allah ya bashi dama ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, na baka dama je ka rinjaye duk wanda kaga dama da sautinka. Malamai suka ce sautin shine waƙa. Sai kaga waya waƙa, ringington waƙa, a rediyo waƙa, TV waƙa, cikin mota waƙa, cikin ofis waƙa, a shago waƙa, ko ba haka ba ne? Eh, ga mace tana wanke-wanke tana waƙa. Mu ko muna tuna muna yara, la iyayenmu ba ma manta in suna shara ko suna wanke-wanke, karatun da aka musu a makaranta da daddare shi suke yi, a nan mu ma muke ji muke rikewa. Amma yanzu mace tana wanke-wanke tana waƙa, tana shara tana waƙa, in yaron ta ma ya tashi mai zai fara koya? Waƙa. Tun mai gidan yana faɗa har abin ya fi ƙarfinsa shi ma ya shiru kawai. Aka yi wasu hatsara guda biyu masu kama da juna. Wannan ya yi hatsari, daman yana wuta a mota shi kaɗai, kasaɗin Indiya yake ji yana ta bi, ya yi accident har aka ɗauke shi aka yi shi asibiti, yana maimaitawa yana ta yadda haka ya mutu. Ba wanda ya sai ya ce yana wuta, amma dai labarin mutuwarsa bai da daɗin bayarwa. To sai ga wani shi kuma yana jin kasaɗin Siddiqul Munshawi, shi ma irin wannan ya yi accident, ta takube kasaɗin yana yi, shi ma yana karanta Suratul Muzammil yana gama ta, shi ma ya mutu. Ai baka yi saka ce kai tsaye na aljanna ba, amma mutuwarsa kuma da daɗin bayar da labari.
Ko ba haka ba? Yanzu wannan aka tashi a filin alkiyama yana dakan wakan Indiya, wannan ya tashi yana karatun Alkur'ani, wa ya fi kama da layin tsira? Wanda yake karanta Alkur'ani. To kaga yanzu ko kana son jin waƙa ko baka so sai ka ji. To wata wayar duk yanda ka juya hidan ba kira ka ba, waƙar za a yi. Shi yasa wanda ya ƙoƙarin yana son jin waƙa ya hana kansa a nan duniya, to zai ji ta ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama za a zo wani bakin wani tafki mai cike da fulawoyi da ni'ima na gidan aljanna, a kawo annabawa na kan mambari, malamai na kan kujeru, sauran 'yan aljanna suna kishingide akan fululluka na aljanna. Za a kira matan hurul ini su yi rawa da waƙa irin sautin da baka taba ji ba. Duk wanda yake halartar na duniya to ba shi a can. Kaga babban malami yana kada kai akarmakon laha da ku ya ce a nan ba komai. Saboda me? Duk abin da mutum yayi ƙoƙari ya kiyaye a duniya bai ba, to sai Allah ya bashi dama yayi a gidan aljanna. To kaga ta ko ina waƙa yayi yawa. To sai ce ka ja su da waƙoƙi, musamman namiji ai harkansa waƙa da sauƙi, amma mace da waƙa to sai Allah. In ba mace ba zai zo ya sa waƙa a gaba yana ji yana kuka? Waƙa tana ji tana ta hawaye. In ba mace ba waye haka kawai zai kama kuka? Yanzu fa mace sai ya ga waye ta zauna ta kuka ta ga dama. Isa a musulunci ma hawayen mace baya daga cikin abin da ake hukunci da shi. Yanzu mace ko zuwa ta dawo daga gidan mijinta ta same ka tana taranta ba kuka, kar ka kula ta. Ba mu mamaki ba ne abinci ka ja samu ita ne ba ta da gaskiya kuma, amma ita ce sarkin zuban hawaye. Fisa ko son wani take a shari'a, irin matan da babanta ya ce zan baki wani kina son sa, sai ta yi shiru kawai sai hawaye shar. Shari'a ta ce ai dole a taba, sai a sa mata su taba hawayen da sanyi, a hawayen da sanyi a to a ɗaura musu aure tana son shi. Hawayen da zafi a to ba ta son shi ne. Dariya ta yi to dariyan nan mai ɗan yaƙe-yaƙe ne ko kuma mai ɗan murmushi-murmushi ne? Mai ɗan yaƙe-yaƙe, a aura mun shi man za mu gamu ai, to kar a kuskura. Amma dariya mai murmushi, a wannan kayan alhamdulillahi da shi. Kun gane ko? Mace haka kawai za ta zama ta taranta kuka in ta ga dama, ba abin da ya dame ta. Amma in ka ga gemu yana kuka, haba malam, abun kukan ne da gaske. Ka ga namiji sharshar yana hawaye, to da gaske abun kukan ne. Amma banda mace, shegantaka kawai zai sa ta kama kuka. Sai aka ce ka ja su da waƙa. Sannan wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, ka ja su, ka ɗebe su, ka tafi da su, wasu akan abun hawa, wasu akan da tafiya da kafa, in ji wasu malamai. Wato shine ka ɗebe su ka kai su wurin sabo, wasu a kafa, wasu akan abun hawa. Yanzu wani in ya ganka ka hau mashin ko ka hau mata za ka je sauraron tafsiri ko za ka je wajen wa'azi, yana ga mugun ɗana wannan soko, ka kashe kuɗinka ka je ka saurari wa'azi kawai ka dawo, yana ga ka ɓata wa kanka lokaci. Amma abin mamaki shi kuma zai iya cire kuɗinsa ya tafi har Bauchi ya kalli ƙwallo ya dawo, baya ganin wannan laifi ne. Idan dai wanda ya cire kuɗi ya je Bauchi ya saurari wa'azi ya zama laifi, to ai na ga wanda ya je kallon ƙwallo min babi aula ya fi zama laifi. Ko ba haka ba? To yanzu wani zai iya biyan kuɗin tikitin jirgi ya tafi wata ƙasa ya je ya kalli dambe ko ya kalli kokuwa ko ya kalli ƙwallo. Amma in ka cire kuɗi ka je aikin hajji ya ce miliyan da kaza, to ka canza mota man, ka gyara gida man, ba matar ka ɗaya ba ne ka ƙaro wata mana. Yana ga tamkar kayi asaran dukiya, amma wancan baya ganin kayi laifi. To shedan ne yake sa mutane su yi wannan. Wani da kafa. An taba wata shekara da aka sa wani doka a jihar Gombe nan, sai ya dace za a yi ƙwallo ranan. Wasu kafin lokacin dokan ya fara suka je gidajen ƙwallo, suka gama ƙwallon ƙwallonsu, doka ta fara, suka zauna akan kujerun sai da safe suka dawo gida. Amma ba za su iya zuwa tafsiri kuma na awa guda ba. Amma ya yadda ya bar shimfiɗansa mai laushi da komai, ya yi kwanan zaune sai ya ga ƙwallo.
Masu ƙoƙari in ana ƙwallo da ƙyar za ka samu wanda zai iya daurewa ya je sallah ya dawo. Wasu kuma sai a ce a juyo da tibin, liman ya shiga gaba, tibin na kallon yamma, su suna kallon gabar. In an yi ruku'u ma kowa haka, in an ɗago ma haka, in an yi sujjada ana Allah Allah ya ɗago, ya tasbihi ɗaya ya ɗago. Su dai ba su bar kallon ƙwallo ba kuma ba su bar sallah ba. Kaga wannan damuwa ce. Allah Ubangiji ya shirye da mu. To sai ya ce tabbas sai na ƙawata musu adon duniya. Sai shi ɗan ya ƙawata wa mutum abu, ya ƙawata mar abu, ya ƙawata mar abu, sai ya kama bi kawai. Ƙarshe sai ran da ya je kaf sai ya ɗan dana sai. Shi sa malamai suke ba da labarin wani bawan Allah, saboda tsabar bin Allah ya koma jeji yana bautan Allah, yana komi, yana komi, yana komai. Wata rana sai wata kyakkyawar mace ta zo wajen shi. Sai shaidan ya rinjaye a kansa, sai da ya kwana da ita kwana 7. Daga baya ya gane ya yi wa Allah laifi, sai ya bar wajen ya kama tafiya. Ko da ya je sai ya samu wasu mutane guda 7 suna kwana a wani ɗaki, kawai sai ya kutsa kai a wajensu ya ci gaba da kwana. To ashe akwai wani mutum kullum yana zuwa ya kawo musu masa guda 7. In ya zo sai ya mika, ya mika, ya mika. Ha, ya mika masa, ya mika masa, sai ya fara da wannan na ƙarshen da shi ya zo wannan malami mai laifin ya bashi. Kaga kenan mutum ɗaya zai zama bai samu masan na tunda sun koma 8. Ha, hidinsu ya ce shi fa ana ba da masa shi bai samu ba. Shi wannan malamin sai ya ce o ga naka, sai shi ya haƙura kenan. Kwana na biyu haka, kwana na uku haka, kwana na 4, 5, 6, 7, har yunwa ta yi galaba a kan san an bayar sai ba wancan sai ya mutu. Sai Ubangiji ta'ala ya yi shekara sama da 70 yana bautan Allah, kwana da mace na kwana 7 ya ɓata wannan ibadar duka. Amma kuma dalilin daurewa da ya yi da yunwan cikinsa ya ciyar da wancan na kwana 7, sai Allah ya yafe masa laifin da ya yi na kwana da wancan matan na kwana 7. Sai Allah ya masa rahama saboda rahamar Allah. Kaga shedan ne ya zo ya rinjaye shi ya wancan aikin. Daga baya imani kuma ya sa shi ya ga, ai wayannan kullum ana kawo musu, wanda shi ya haƙura bai samu ba, sai kuma Allah ya ji tausayinsa saboda wannan sadaka, sai ya zo ya masa sakayya da gidan aljanna. Allah Ubangiji kamar sakayya da gidan aljanna. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka waɗanda ka tsarkake su, ko illa ibadaka minhumul mukhlisin, sai bayan ka tsarkakakku waɗanda suka yi ƙoƙari suka bi Allah suka tsarkake kansu da kansu, ko kuma wanda Allah ɗin ya tsarkake su. Idan Allah ya baka kariya, wallahi duk shedan duk abin da ya so bai isa ya ba komai ba. Sai ka ga ana tunanin za wane ya sai ka ga lafiya kalau. Sai ka ga wani ana tunanin a wani ma yana ga ai dan iska ne, wane kuma sha-sha-sha, la'alla sai an je an yi awo a gaban Allah sai ka samu ya wuce ka. Saboda me? Yayi ƙoƙari yayi yaki da shedan. Saboda haka yakan shedan babban abu ne, amma kuma sai mutum ya dage iya yakan shedan. Allah ka mana tsari da shi. Allah kuma ka samu cikin bayin da Allah zai tsarkake su ya zama shedan ba zai iya tasiri akan mu ba. Na'am.
قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Qala hadha siratun alayya mustaqim. Sai Allah ya ce hadha wannan siratun wata hanya ce alayya a gare ni mustaqim madaidaiciya. Hanyar Allah ita ce hanya madaidaiciya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi zane, yayi zane, yayi zane, yayi zane, sai yayi zane guda ɗaya. Sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqima. Kun ga wannan guda ɗayan ita ce hanyar Allah. Fattabi'uhu, ku ci gaba da binta. Amma wala tattabi'u subula, ga wasu burtali burtali kada ku bi, fatafarraqa bikum an sabili, sai raba ku da hanyar Allah. Ita hanyar Allah ɗaya ce, amma hanyar bata suna da yawa, ko ba haka ba? Hanyar shiriya guda ɗaya ne rak.
Amma hanyar bata, can bata, can bata, can bata, can bata. Yanzu jama'a in ka dubi hanyar bata, ai sai ka gaji da irgawa. Garkuwa da mutane ba bata ba ne, shan giya ba bata ba ne, sata ba bata ba ne, cin riba ba bata ba ne, zalunci ba bata ba ne, kaza bata ne, kaza bata ne. Amma tafarkin Allah ba kai saka ce a hanya ɗayan nan ita ce ta dodar ta hanyar Allah. Wa anna hadha sirati mustaqima. Yasa kullum a sallah fa muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya wacce take madaidaiciya. Domin in Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya ka huta. In kuma aka samu tsautsayi mutum ya bauɗe, to kuma mutum ya lalace. To Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya musu hadha siratun alayya mustaqim. Wannan tafarki na ne madaidaici dodar har gidan aljanna. Idan mutum ya kama hanya ya ringa tafiya santa, shi yasa kai ta roƙon Allah ka rayu a mumini, a haife ka mumini, ka rayu mumini, ka mutu kana mumini. Idan ta gagara, la'alla mutum ya rayu a mumini, ko ƙarshe dai yayi kyau kawai. Ƙarshe yayi kyau. Idan ƙarshen mutum yayi kyau, magana ta ƙarshe. Allah yana amfani da ƙarshe ne. Duk aikin da kai kayi mai kyau, kayi mai kyau, kayi mai kyau, da ka kusa mutuwa sai ka canza ka koma ayyukan banza, to shikenan. Wani matashi an kai shi asibiti, aka ga zai cika, ana talakanta masa kalmar shahada. Kawai sai ya kama zagin babansa. Zagi fa da ka sani ashar sosai. Yana cewa da babansa yana rai sai ya ci kaza kazan babansa. Bai sa ni a makarantar Arabiya ba, bai sa ni a boko ba, yanzu gashi na lalace, ku ban kunu. Aka ciko masa kwanon sha da kunu ya shanye, kuma yana faɗin wannan maganan ya mutu. Ana masa kalmar shahada, bai iya kalmar shahada, yana zagin babansa, shi dai damuwansa a bashi kunu. Ya shanye kwanon sha guda kuma ya mutu. Ai ka san baban nan yana da amsan da zai bayar a gaban Allah ranar kiyama. Kuma shi ma ka san ai wannan ƙarshen bai da daɗin faɗa. To amma idan mutum ya bi Allah, ƙarshe mai kyau, to ya cika da kalmar shahada, ya cika da gumin goshi, ya gama ayyuka mai kyau, duk wani alama na cika. Duk wanda ya zo mutuwa kaga duk jikinsa, goshinsa ya yi gumi, a alaman ya yi ƙarshe mai kyau kenan. Mutum ya zo mutuwa ya yi kalmar shahada, ya yi ƙarshe mai kyau. Mutu aka ce yanzu fa aka gama sallar la'asar da shi ya mutu, ya yi ƙarshe mai kyau. Mutumin nan jiyan nan fa na zo neman taimako a wurinsa ya bani, ya yi ƙarshe mai kyau kenan. Mutumin nan fa jiyan nan ya yi sallan dare, ɗazu fa ya yi ladanci, ɗazu ya yi limanci, ya tafi wa'azi kenan fa, a hanyar makaranta kenan fa. To duk wa'annan ka ta lissafawa alaman ƙarshe mai kyau ne. Shi sa ake so kana makaranta, wurin mitin ɗin addini, masallaci, wurin sana'arka, duk mumini a waje biyu ake so a gan shi. Ko dai wajen da za a ce aikin addini ne, a ganka a masallaci, a ganka a wajen karatu, a ganka a wurin wa'azi, a ganka a wurin mitin, a ganka a wajen sulhu, a ganka a wajen taimakon al'umma, layin addini. Ko kuma a ganka a wajen neman kuɗi, shagonka, garejinka, gonarka, lambunka, ofis ɗinka, iya nan ba ka da waje in ba biyun nan ba. Karka kuskura, domin Allah ya yabi masu fita neman halak. Malam, ka duba duk girman shahada da duk girman fita yaƙi da Allah ya zo sai ya haɗa su a waje ɗaya da masu fita neman kuɗi don su kare mutuncinsu. Allah ya ce wa akaruna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Allah ya ce jama'a na farko suna fita suna neman kuɗi daga falalan Allah don su kare mutuncinsu. Wani ya tafi sari ƙasar waje, wani a cikin ƙasarsa, wani ya tafi kaza, wani ya kasa tumatir, wani ya kasa kankana, wani ya kasa ƙanƙara. Bari in yi da wajen da muke, wani ya kasa mai, wani ya kowa abin da yake nema. Sai Allah ya ce yabtaguna min fadlillah. Sai ya fara da su, sai ya ce wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ce kashi na biyu su kuma masu fita yaƙi. Ka duba muhimmancin fita yaƙi, amma Allah sai da ya zo ya haɗa su tare da masu fita neman kuɗi don su kare mutuncin kansu. To kar ka kuskura ba na biyu. Idan ka kuskura ba a ganka a wajen neman kuɗi ba, ba a ganka wajen aikin addini ba, sai aka same ka wajen sharholiya, to baka tare da Allah. Baka tare da Allah. Ma iya waje biyun nan ake so a ga mutum.
Shikenan lafiya kalau ka huta. In Allah ya karɓi rayuwanka wajen neman hanyar halal ɗinka, ka yi mutuwa mai kyau. Ka duba malam, saboda muhimmancin neman halal, aka ce da ka fito da kuɗinka sai wani ya zo da makami ya tare ka ya ce ba ni kuɗi. Hadisin Musulun, sai manzon Allah ya ce kar ka bashi. Sai aka ce, ah ya Rasulullah, kar na bashi, yana da makami. To idan ya tashi zai yaƙe ni fa? Sai manzon Allah ya ce Allah ya baka daman ka yaƙe shi. Ah ya Rasulullah, yanzu in na kashe shi fa bai kwaci dukiya na ba? Sai ya ce ai ka kashe shi ya zama kafiri. To ya Rasulullah, in ni kuma ya kashe ni fa? Ce Allah ya saka cikin waɗanda suka yi shahada. Kun gane ko? Wani abin da manzon Allah ya faɗa. Amma nan wani ya afka ma kaga a daga zuwa ka ji tsoro ya ce ba da kuɗi ka ɗauka ka bashi, kai Allah ya isa. Ba shi kenan ba? Amma dai in ka bi na wancan na manzon Allah, duk kowanne aka yi kai addari ba. Ka duba ba. Saboda me? Saboda ka tara abunka kana so ka kare mutuncin kanka, wani kuma yana so ya tona ma asiri. To ashe dan adam kada kuskura a gan shi a wajen sharholiya. Iya wa'annan abubuwa. Shikenan lafiya kalau. Sai dai kuma wasan da Allah ya halatta. Kun gane? Allah ya halatta, manzon Allah ya ce an halatta mutum ya yi wasa da matarsa. In ta iya dambe ku yi dambe, in yar kokowa ce ku yi, in ta kada kai ma kai ka sani, in ka kada ita ma ba kai komai ba. Ko guje-guje. Sannan musulunci ya yadda da wasan koyon iyo a ruwa, sannan musulunci ya yadda da koyon harbi, sannan musulunci ya yadda da wasan sukuwan doki. In ba shi ba ba wani wasa. Sai kuma abin da Sayyidina Ali ya ce mutum ya kiyaye, ana so mutum kar ya wuce kwana 1, 2, 3, 4 bai ci nama ba. Ce duk wanda ya wuce kwana 1, 2, 3, 4 bai ci nama ba, in yayi wasa ɗabi'arsa za ta yi muni. Dan mutum yayi wata bai ci nama ba, in kai wasa in ya cije ka sai dai alluran karnuka ya raba ku. Shi yasa kake ganin malam ƴaƴan masu hali mafi rinjaye suna da sauƙin hali. Sai ga mutum ɗan mai hali amma sai ga sauƙin kayi. Sai ga ƴar mai hali an aure ta sai ga mijin ma yana walakanta ta, amma gidansu ma ko sani ba su yi ba. Me yasa? Su ci mai kyau da safe, su sha mai kyau, a kawo musu ɗan abun tsotsa, amma kai ka dawo daga kasuwa ka dawo yaro da gautan daci. Ja! Ga mushkila kenan. Ba na ce fa gautan daci matsala ba ne. Sai aka ce na biyu, kada mutum ya yi kwana 1, 2, 3, 4 bai kusanci iyalinsa ba, to kaga gauro kan an faka shi ana. Sai ya ce kada mutum ya yi wata 1, 2, 3 bai yi amai ba. Ko ba ka jin amai ka kwakwalo shi, domin za ka fitar da datti a cikinka. Sai aka ce kada mutum ya kuskura ya zama baya motsa jiki. Aka ce aƙalla motsa jiki a kullum ka yi tafiyan kafa na rabin awa. Kar ka kuskura a rana ka yi tafiyan kafa ƙasa da rabin awa. In dai mutum yana motsa jiki, yana kusantar iyali, yana amai bayan wannan lokaci, yana ɗan sa nama a bakinsa, don Allah da zai jima ba sa baya ganin likita. Zai jima baya ganin likita. Ma rashin motsa jiki matsala ne. Ina fata mun gane. Kuma motsa jiki ko a gidan mutum zai iya, ko ya fita wajen da za a yi, in ba zai iya ba yana da ganda. Duk wannan musulunci ya yarda da waɗannan. Ina fata mun gane. To in ba wannan bakar a ga mutum a wajen wani sharholiya. Allah Ubangiji ya kanar da mu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Allah ya ce bayina baka da wani dama, baka da wani ƙarfi a kansu. In dai mutum bawan Allah ne, duk yanda shaidan ya murɗa, duk yanda ya kaya, duk yanda ya ƙoƙari, duk yanda ya fafata, Allah sai ya barka. Shi yasa sai kaga ana sharholiya, sai ga ka kasa yi. Idan ka je ma sai ga kana ta ɓuya, mumini kenan. Amma shi dan iskan duniya ai har haska shi ake yi yana yi. Amma kai kuma ka je ka laɓe, baka ma so a ganka. To irinka ne sai an ji ranar tashin alkiyama Allah ya ritsa ka a kwana. Ce kai ya da kuma bidiyon ba kai ne wannan, ya Allah ni ne. Ya ce to ai ba wanda ya ganka a duniya ma na rufa ma asiri, wuce shafi aljanna nan ma na rufa ma asiri. Shi Allah baya rufa mutum asiri a duniya kuma ya je tona mar alakira, saboda kai mumini ne, Allah yana tausaya ma. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Shaydan duk yanda zai yi Ba zai taɓa cin nasara akan bayin Allah waɗanda suke mu'minai ba. Sai dai illa man ittaba'aka minal gawi, sai dai wanda ya yadda bi ka cikin halakakku. To wanda ya bi shaidan cikin halakakku, to shi kan shaidan zai yi rinjaye a kansa. Amma in dai ba wanda ya bi shaidan ba, to wannan in Allah ya yarda ya tsira. Ko da yayi wasu laifuffuka ɗaya, biyu, uku, huɗu, asallahu an yi afuwa anhu, akwai tsammanin sai Allah madaukakin sarki ya tausaya masa ranar tashin alkiyama, sai Allah ya ce ya yafe masa, don Allah baya so ya mana azaba, Allah baya so ya azabtar da kowa. Akwai sauran lokaci ko mu ƙara? Na lokaci yayi? To mun samu gaba kuma gashi lokaci yayi. In Allah ya da za mu yi matsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.